'Yar bangan siyasa, littafi na 32. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa sabansa da ma suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin 'Yar bangan siyasa, littafi na 32. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 31, mun dakata ne daidai inda da ƙyar ta samu ta kubce daga hannunsa. Aiko bata sake koma ɗakin ba har ma ya fito, tana jin su suna magana da Saja. Ta ki fitowa daga ɗaki, sai bayan ma ya fita daga gidan ne ta fito ta ci gaba da hidindimun ta da mutane. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbali, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanta muku sha ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe Balanga, ƙaramar hukuma kenan. To, ba tare da ɓata lokaci ba, mu ɗaura kawai daga inda muka tsaya. Bayan suna da kwana 2, gida ya dawo normal. Hajja da Inna Hajara suna zaune a falo bayan sun karya. Wasila na cikin ɗaki tana kimtsa kayanta irin wanda ma ta samu masu uban yawa. Turamin atamfofi babu adadi, ga uban kuɗi da bata san ma iya adadin su ba. Dan abokanan shi kyautan kuɗi suka dinga yi mata yadda ta kasa ƙirga su, ballantana ma ta san adadin su. Shi kansa Khalifa kyautar kusan 200,000 ya yi mata tare da siɗin akwati cike da kaya da na Baby Zara. Ya shigo ɗakin cikin farin ciki, an yi masa ɗinki irin na zaman gida. Idanuwansa saƙaye da farin gilashi, tana ganin ya shigo ɗakin sai gaban ta ya faɗi. Ciki ciki ta amsa sallamar shi tana ɗan gyara ƙafafuwanta, ya ƙaraso ya zauna kusa da ita yana naniƙarta. Ƙamshin turarensa ya bugi hancinta. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta ji saukar hannuwansa a bayanta, yana tattare gashin kanta da ya sauka a bayanta. Kafaɗar ta ya riƙe sosai ya matso da ita jikinsa, murya a ƙasa ya ce, "Laifin me ne aka daina shigowa gaishe da ni da safe?" Dan turo bakinta ta yi gaba. Ya sanya ɗan yatsansa kan leɓɓanta na ƙasa yana shafawa cikin wani irin salo. Kallon shi ta yi da idanuwanta da suka ɗan soma sauyawa, ya ɗan ɗaga mata girar shi guda ɗaya da munafikin murmushi a fuskar shi. Ta mai da kanta ƙasa, gabanta na faɗuwa kaɗan kaɗan. Cikin wata iriyar murya ya ce, "To tun da ke kin kasa zuwa inda nake, ni ga ni nan na zo. Kin san Hausawa na cewa garin masoyi baya nisa, duk inda kika shiga kika ɓoye sai na bi ki na ganki." Shiru ta yi masa, bata ce masa komai ba. Ya sanya hannuwansa ya tallafo fuskarta, suka ƙura wa junansu ido. Wani irin zallan santa ta dinga hangowa cikin ƙwayar idanuwansa. Ta dinga kallon kyakkyawar fuskar shi wacce ma annuri ke sauka a kai. A take ta ji wani masifaffen ƙaunarsa na ratsa ilahirin jikinta. Lumshe lumtsatsun idanuwanta ta yi, gabanta na wani irin bugawa da ƙarfi-ƙarfi. Tana jin sanda yake lasar leɓunanta yana ɗan tura harshensa cikin bakinta. Ta wani maƙale a jikinsa tana sake riƙe shi a jikinta. Harshensa da ke wasa da shi saman leɓunanta ta yi gaggawar sarƙafo shi da nata suka shiga tsotsa da sauri-sauri da Inna Hajara ce ta murɗo ƙofar ɗakin, hannuwanta riƙe da Baby Zara da ke kukan yunwa. Ta tashinta kenan ma daga bacci, tun bayan wankan safe da aka yi mata bacci ya ɗauke ta, shine ma ta tashi tana kuka. Inna Hajara tana faɗin, "Ai dole ne ki tashi da yunwa 'yar nan." Kasa ƙarasa maganar ta yi ganin Ahmadu zaune a kusa da Wasila ta yi fiƙi-fiƙi da ido, shi kuma ya sunkuyar da kanshi ƙasa, kunyar duniya duk ta bi ta ishe shi. Allah ya sa ma sun yi gaggawa sakin junansu lokacin da suka ji muryar innan. To amma dai duk da haka dai Inna Hajara sai da ta fahimci wani abu, tunda dai ai ita ba yarinya ƙanƙanuwa bace, ballantana a ce ta gagara gane komai. Al'amarin ya bata mamaki sosai, don duk tunaninsu suna zaune a falo, san ma ba su ga sanda ma har ya fito daga ɗakin shi ya shiga ɗakin ba. Ƙarasawa ta tana ɗan gyara fuskar ta tace, "Karɓe ta ki bata nono, kada ta soma wannan kukan nata. Kin san ba za ki ji daɗi ba in ta fara kuka, kin ji? Karɓe ta ki bata nono, sabila da in ta fara kukan babu amfani a wurin ki ke ma." A saɓule ta karɓi yarinyar tana ƙoƙarin fitowa da nononta. Ya miƙe tsaye yana ɗan gyara gilashinsa ba tare da ya yi kuskuren kallon innan ba, ya ce, "Inna, an tashi lafiya? Ya kwanan su Fadima?" Inna Hajara ita ma da ke ta iya duniyanci kawai sai ta yi matse kamar ma bata gane komai ba, ta ce, "Lafiyar su ƙalau Alhaji, ga Fadimatu nan ta yi wayo ma, tabarakallah." Dan murmushi yayi ya ce, "Allah dai ya yi mata albarka." Inna ta amsa da amin. Yana fita daga ɗakin Inna Hajara ta zauna kusa da ita, fuskar ta a murtuƙe. Ta ce, "Wallahi duk sanda ma na sake gani ya shigo ɗakin nan kin sakar masa fuska ya taɓa ki sai ranki ya ɓace. Kwana 9 da haihuwa har ma kin soma sakar wa miji jiki. Ke wace irin kwaɗayayya ce ne eh? Ashe ma baki da wayo Wasila, ashe kin ma mance irin wahalhalun ma da kika sha kafin ma ki haihu, shine ma saboda rashin kamun kai ma zaki samu jikinki zai shigo har jikinki yana tattaɓa ki ko?" Wasila ta kama kuka tana ƙoƙarin kare kanta. Inna Hajar ta ce, "Rufe min baki, ni bana ma son shashancin banza da wofi. Ke fa da kanki kike faɗa min an yi miki ɗinki.
a mutuncinki. To har ma yaushe ma kika warke da zaki koma wa miji? Sha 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 mara wayo kawai. Cikin kuka ta ce, wai wai inna, me kika shigo kika ga muna yi? Kawai fa sai faman faɗa kike min. Ke baki shigo kin ga muna yin wani abu ba. Inna Hajara ta kai bayan hannunta ta make bakinta ta ce, dan ubanki yarinyar nan zaki mayar da ni yarinya ko? Wasila ta kame bakinta tana hawaye. Inna Hajara ta ci gaba da sababi tana faɗin, na shigo ɗakin na gan ku makale da juna kuna tsotse-tsotse, sannan ki raina min hankali. Da sauri sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa tana mamaki, ashe duk gaggawar sakin junansu nan da suka yi sai da ta gansu. Kai, Inna Hajara nan muguwar 'yar sa ido ce wallahi. Ta. Inna Hajar ta yi ƙofa cike da takaici ta ce, wallahi zan saka ido sosai a kanki, duk ranar da na ƙara ganin kin sakar masa jikinki har kuna rungume rungume da juna da tsotse tsotse, to a ranar Allah zan tattara nawa ya nawa ne tafiya ta, tunda ke ɗin kin zama mara kamun kai da rashin kintsi. Har ma yaushe ma kai abun guri duk a ɗanyace bai yi ƙwari ba, amma saboda rashin haƙuri irin naki ki biye masa ya cuce ki a banza a wofi ko? Cikin kuka ta ce, ni inna, a bar maganar dan Allah, na ji shikenan zan kiyaye, dan Allah kada ki tafi. Tsaki Inna Hajara ta ja ta ce, ai bana magana biyu, na sake gani da ido na sai dai ki neme ni ki rasa gidanki. Tana gama magana ta fita daga ɗakin ranta duk a ɓace. Wasila kuka ta ce ta ƙoshi ta share hawayenta tana ci gaba da shayar da bebinta tana tunanin abin da ya faru tsakanin su. Ita fa ta hango wautar ta, gaskiya Inna Hajara haihuwar fari ta yi. Gaskiyar Inna Hajara haihuwar fari ta yi, ya kamata a ce ma ta kame kanta a guri guda gudun ma a zo a haifi ɗan da bashi da ido. A ta san ita da shi duk ba su da haƙuri a wannan fage, daga ita tana tsoro kuma daga ya taɓa ta kuma shi kenan sai abubuwan su sake. Gashi kuma ba ta so Inna Hajara ta tafi, tilas ne ma ta kama kanta ko ya shigo ma ta daina sakar masa fuska. Wannan ce shawarar kawai da ya kamata ma ta yanke makanta. Hakan ce kuwa ta kasance kwata-kwata Ahmadu ya daina ganin walwalarta, ko ya shigo ɗakin mata dinga ɗauke kai kenan. Idan ma ya zauna kusa da ita sai ta sauya guri, idan ma ya dame ta ta sa masa kuka ta ce dole sai ya bar ɗakin. Abun da take yi ya dinga bashi mamaki sosai, ya soma jin haushinta, yana dai daurewa ne. Kawai dai baya so ya nuna mata fushinsa, ya kuma lura da yadda Inna Hajaran ke zirga-zirga a ɗakin duk sanda ma ta gan shi ya shiga da safe. Dama da safe kawai yake iya shiga. Kafin nan ya fita da daddare baya dawowa da wuri, kafin nan ya dawo sun yi bacci sai ya wuce ɗakinsa kawai. Shi ba yaro ba ne, tsaf ya fahimci akwai saka hannuwan Inna Hajara a gurin abin da Wasilan ke masa, duk sai ya ji zaman matar ma a gidan gaba ɗaya ya biya ishe shi, tunda ba abun arziki ma take sakawa ba. Take sakawa ba. Yau kwanan su 26 kenan har mata sun masalla dan jinin biki da wuri-wuri ya ɗauke mata. Tana kwance ne tana bacci, dama ka'ida ne idan mata yi wanka ta karya sai ta kwanta ta yi bacci. Dan cikin dare ma ba sosai take yi ba, Baby Zara na yawan tashi shan nono. Cikin shirin fita ya fito daga cikin ɗakinsa, yana sanye da shadda fara ƙal da ita wacce kana ganin ta ma ka san mai tsada ce, ɗinkin hannu ne na baƙin zare, wuya da hannuwa sai yayi amfani da baƙar hula dara. ‘Yar gaske mai gashi-gashi a jikinta, agogon da ke hannuwansa na dama shi ma baƙi ne na fatar damisa, takalman kafar shi ma masu gidan yatsa su ma ba baƙaƙe sosai ba dai. Ya yi kyau tamkar ma wani ɗan saurayi ɗan shekara 28. Suka gaisa da su Hajja da Inna Hajara ya nufi ɗakin nata. Inna Hajara idanuwanta a kansa tana so ta gani idan ma ta ga ya jima bai fito ba ta bi bayan shi. Yana shiga ɗakin ya tarar da ita tana bacci, tana sanye ne da wani material roba roba ɗinkin riga da siket na dama can kayan sun matse ta, ballantana yanzu da ta sake cika ta ciko irin ta haihun nan ta zama bulbul. A hankali ya isa bakin gadon ya ɗan tsaya a kanta yana ƙare mata kallo. Cikin baccinta ta dinga jin ƙamshin turarensa kamar ma mutum ne yana kusa da ita. Bude idanuwan da za ta yi kawai sai ta gan shi, ta ga inuwarsa. Ta yi saurin ɗaga kanta tana kallon shi. Miƙewa ta yi zaune tana mutsutsuka idanuwanta. A hankali ta ce, ina kwana? Ya amsa babu yabo babu fallasa. Miƙewa tsaye ta yi tana ɗan jan rigarta duk ta bi ta tattare ta yi sama. Ya bi ta da kallo tana ƙoƙarin wuce shi ya tari gabanta sai ta ɓata fuska tana kallon shi. Shi ma fuska a ɓace ce, me yasa ma kike sauya halinki? Wani dalili ne ma ya sanya duk sanda ma na shigo ɗakin nan kike ɓata rai, idan ma na zauna kusa da ke ki sanja guri, idan ma na riƙe hannuwanki ki saka min kuka, me ke faruwa ne? Murya a sanye ta ce, babu komai. Ya haɗe ran shi sosai ya ce, ba na son ƙarya, ki faɗa min dalilin da ya sanya ma kike guduna, ko zuga ki ne ake yi? Ta yi saurin kallon shi ya ce, ƙwarai kuwa, ai da ba a haka kike ba.
Cikin 'yan kwanakin nan kika sauya ɗabi'u, dole ne ma na yi zargin ko zuga ki ake. Sai ta tsargu ta dinga kallon shi tana son ma ta yi magana. San ma ba ta so ya zargi innarta, dan tana so ya ci gaba da ganin mutuncinta kamar yadda yake gani. Ba za ta so ya gane cewar Inna Hajara ce ke zuga ta ba. Ta ce, ni babu wanda ma yake zuga ni, kawai dai ina ganin kamar ma bai dace a ce muna haɗuwa a ɗaki ni da kai saboda ban yi 40 ba. Ya dinga kallon ta yana mamakin maganar ta, akwai ƙuruciya da rashin wayo a tare da ita. Wannan magana da take san ma bata da tushe ballantana makama, kuma ma ba tunaninta ba ne wannan, saboda baya da tabbacin cewa za ta iya tunano wannan tunanin. Ya san innarta ce ke zuga ta. A ɗan kausashe ce, a cikin wani littafin addini kika ji an ce dan mace ta haihu shikenan ita da mijinta sai ranar da ta yi 40? Wannan magana da kike yi irin ta jahilai ce. Ba a ce dan kin haihu shikenan sai ki dinga gudun mijinki ba. Ni ba yaro ba ne, na kuma gane abin da kike gudu, shi yasa ma nace wannan abin da kike yi ba tunaninki ba ne. Zuga ki ake yi, kuma duk mai zuga ki za ta kai ki ta baro ne. Ko yau idan na yi ra'ayi zan iya shigowa ɗakin nan na kwana tare da ke. Dama ba a ce lallai ki kwana da wata ba, ni zan iya kula da ke da yarinyata. Yadda yake magana ne yasa ta gane ran shi a ɓace yake sosai. To ita ma ranta ya ɓaci sosai. Jin yana ƙoƙarin cin fuskar innan tata a gabanta. Zuwa yanzu ta gane ya gane cewar Inna Hajara ce ke zuga ta. Murya na rawa ta ce, Inna Hajara kake kira da jahila? Kada fa ka manta fa a matsayin uwa take a gurina, tunda ƙanwar mahaifina ce. Idanuwansa tsaye akan ta ya ce, ni da baki ji, ni dai ni baki bakina, ni baki ji daga bakina kin ji na zage ta ko na ambaci sunanta, na dai ce ko kuma na kira na danganta wani abu na kalma na jahilci da ita ba. Sun koyar da kanta tai tana ƙoƙarin mayar da ƙwallon da ke ƙoƙarin zubo mata tace, ai ka gane ita ce shi yasa kake ƙoƙarin faɗa mata baƙar magana a gabana. To me laifinta? Ai gyara kayanka baya zama sauƙi muraba. Murmushin takaici ne a fuskar sa, ya buɗe baki kenan zai yi magana, zuruf Inna Hajara ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, ƙafar ta saɓe da Baby Zara, tana faɗin, kina ina ne Wasila? Zo maza karɓe ta ki bata nono, kada ma ta fara wannan kuka nata. Duk suka juya suna kallon ta tana tsaya bakin ƙofar shigowa. Jikinta ne kuma yayi sanyi ganin su kamar ma suna cikin ɓacin rai, dan ta lura da Wasilan ma kamar ma kuka take. Sai ta yi maza ta juya za ta fita tana faɗin, a'a Alhaji, ashe ma baka fito ba, baka fita ba. Yayi saurin karasawa inda take yana faɗin, yanzu ma zan fita inna, ba ni ita mu gaisa. Ya miƙa hannuwansa ya karɓi yarinyar. Inna ta buɗe ƙofar ɗaki ta fice da sauri sauri, duk kunya ta bi ta ishe ta. Hannuwansa riƙe da bebin suka ƙarasa inda take tsaye tana shishshekar kuka. Yana isa inda take tsaye sai ya riƙe hannuwanta ya ja ta suka zauna kan gado. Baby Zara ya ɗaura mata a cinyarta, cikin muryar tausayi ya ce, ki bata nono, kin ga tana kuka, bana so mana ga momina na zubar da hawaye. Makale kafaɗa ta tana goge fuskarta cikin shagwaba ta ce, mm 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 wato mominka ko? To ni ma ai momina ka ɓata wa rai. Ya riƙe kafaɗar ta yana ɗan sasan yana ɗan tattaɓa wuyanta a hankali ya ce, ai min afuwa, ni ma Inna Hajara mama na ce, kuma ke ma ai kin san duk abin da na faɗa akan ta haka ne. Yanzu gashi da ta shigo kin tabbatar da magana ta ko? Shiru ta yi masa, kunyarsa take ji sosai. Murmushi yayi yana ɗan ɗaga mata gidan shi hankali ya ce, ai na gama kin fara sallah, saboda haka yau ɗakin nan zan kwana, dan kwana biyun nan ƙoƙari da haƙuri kawai nake, sha'awar ki za ta kashe ni. Cikin wani irin voice yake ya ƙara shi maganar, kun san dai tsakanin mata da miji, ni da wannan murya ta in ba zan iya yi ba saboda ban iya ba, ban taɓa kallon yadda ake yi ba. Kallonsa take tana ɗan zumbura bakinta ta ce, ni wallahi a'a, so kake kawai ka sake farke gurin bayan ma ka san da aka yanka ne. Ya wani maraice fuskarsa yana mata shu'umin kallo ya ce, ai na ji likitar ki ta ce gurin ya haɗe ranar da muka je asibiti. Hawaye ta share tana sake zumburo baki gaba ta ce, eh, duk da ya haɗe ai, amma ta ce sai an yi wata 3 sannan wani abun zai faru. Jikinta ya sake shigewa, ya ɗora haɓarsa kan kafaɗarta tare da zura hannuwansa ya riƙo ƙugunta ya riƙe sosai. Kina so ma na mutu kenan ko? Wata 3 kike magana, tamkar shekara 3 ce a gurina. Ai ni yau ma ba zan iya haƙura ba. Yanzu ma kafin ma na fita zan yi, saboda na san innarki za ta hana ni shigowa da daddare. Yana magana ne yana cusa hannuwansa cikin rigar. Bula ta yi kawai. Baby Zara da ke hannuwanta ne ta kusa faɗuwa, yayi sauri riƙe ta yana ɗan kallon ta ya ce, ke ba kiya da hankali zaki yar min da momi ko? Tana ture shi daga jikinta ta ce, to ka daina taɓa ni ko kuma in maka ihu. Inna Hajara ta shigo ta ga abin da kake. Sai saka dariya yana kallon ta ya ce, idan ma kin min ihu Inna Hajara ta shigo ta ga abin da nake me a ciki? Dama ni na fi son ma ta gani, ita ce ma za ta ji kunya ba ni ba. Shiru ta yi masa tana ƙoƙarin fita da nono domin dai ba baby ce da ke kuka.
Taimaka mata yayi suka fito da nonon a tare. Gabaki ɗaya idanuwansu suka rufe ganin lafiyayyen nonon nata ya cika sosai, gashi a tsaye nipple ɗin suke sun wani tsukewa saboda tsotso. Ya sauke ajiyar zuciya mai zafi, a hankali ya ɗora hannuwansa saman breast ɗinta yana shafawa tamkar wani maraya. Ya ɗora kanshi a kafaɗarta yana kallon yadda bebinsa take shan nono. Wasila abu biyu ne suka dame ta, yadda yake shafa fatar saman breast ɗinta shine ya sanya ta shiga wani irin hali. Gashi Baby Zara ta kama nipple ɗin tana ta tsotsa, sai tsikar jikinta ta dinga tashi, duk ta bi ta rasa ya za ta yi, sai mutsu mutsu take tana ɗan ture shi yana ɗan sake makale ta a jikinsa. Kuka ta saka masa tana faɗin, "Dan Allah ka bari, wallahi babu daɗi." Ko ba wai babu daɗi ba ne, tana tsoro ta tafi cikin wancan duniyar ne. Ya buɗe jajayen idanunsa da suka kankance yana kallon ta, kwata-kwata ma yayi wa bakinsa ya ma kasa yin magana. Take jikinsa ya shiga kyarma, wani irin sanyi ya dinga ratsa shi ta ko'ina. Tun da ta ga ya shiga wannan yanayi kawai sai gabanta ya tsananta faɗuwa, domin dai tana gane duk sanda ma yake cikin tsananin sha'awa jikinsa rawa yake. Baby Zara ya karɓe daga hannuwanta ya ajiye ta a gado da ke gefe, tana kallon shi yana ƙoƙarin ɓalle botar rigar shi da links. Sai ta yi yunƙurin barin gurin, ya gaggawa riƙe hannuwanta. Bakinta sai rawa yake, ta kasa magana. Murya a harɗe ya ce, "Ki taimaka min na samu ko da satisfy ne. Ba dole sai na shiga wannan gurin ba tunda kin ce da matsala. Ke kin san irin dabarar da zaki yi min, don Allah. Kin ji?" Yana wani lanƙwashe kansa yana maganar. A tsorace take kallon sa, bakinta na rawa ta ce, "Fita fa za ka yi. Ka shirya tsaf kuma sai ka ce wani abu. Ni dai dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah ka mayar da rigar ka, ka tafi inda za ka je." Dan ɓata rai ya ce, "Wai me yasa ma nake duk sanda ma zan ce miki ga abin da nake so sai kin yi min gardama? Me a cikin dan kin yi min yan dabarbaru na samu biyan buƙata? Kin san fa bana neman mata ko? Kuma ke kaɗai ce matata. To kin san wannan hali naki zai iya janyowa na sake aure, don ni mutum ne mai yawan buƙata da kuma son soyayya da kulawa." Jin maganar aure yasa ta soma kuka tana kallon shi tace, "To to to to, ai ina yi maka ƙoƙari ko? Duk sanda ma zaka zo da buƙatar ka ina ƙoƙarin ganin ka samu gamsuwa. Ko ranar da zan haihu ma haka ne ya faru ko? Yanzu kuma ai haihuwa na yi, ba sai ma ka haƙura na yi 40 ba." Kansa ya dafe cikin ɓacin rai ya ce, "Ba za ki abin da na umarce ki ba kenan ko za ki tsaya min daɗin baki?" Matsawa ta yi gefe tana goge fuska. "Ni dai don Allah ka bari ne 40, kaji?" Ya ji kamar ma ya kwaɗa mata mari. Wai wai kaji? Yarinya mai shegen taurin kan tsiya, wai me ma manufar 40 ɗin nan da Malam Bahaushe ya tsira wa kanshi ne? Tsaki ya ja mai ƙarfi ya ja ya miƙe tsaye yana mai da motar rigarsa, ya ɗauki hular kanshi da gilashinsa da ya ajiye a gefe ya sanya ya kama hanya ya fita daga ɗakin ba tare da ya tsaya ba sauraron shirmen nan da take ba. Duk wani ƙoƙari da ya roƙe ta, amma yarinyar nan wai za ta nuna cewar ta ma fi shi wayo, har da wani kwantar da murya tana masa magana, wai wai tana ba shi haƙuri. Yana fita ta nemi gefen gado ta zauna tana kuka, ita tsoro take ji kada Inna Hajara ta fahimci wani abun na faruwa a tsakaninsu. Ta tafi ta kwanta, ba ta so ma ta tafi. Shi yasa ma kuma tana jin tsoron sa kada ya zo ya danne ta ya lalata mata ɗinki. Duk ta bi ta liƙance gurin yayin duk da dai ta tabbatar da cewa wurin yayi normal, amma ai bai wani ƙwarin kirki ba, ballantana ma har ta yi tunanin cewa idan an zo an danne ta an shiga gurin ba zai ƙara fashewa ba. Inna Hajara ce kaɗai a falo, ita Hajja ta shiga ɗaki domin dai ɗauro alwala sallar walaha. Tana ganin wucewarsa ba tare da ya ko kalli ma inda take ba, sai jikin ta yi sanyi. A hankali ta miƙe ta nufi ɗakin Wasilan. Ta tarar da ita zaune tana kuka. Zama ta kusa da ita a hankali ta ce, "Goge hawayenki." Wasila ta goge hawayen tana son koyar da kanta ƙasa. Inna Hajara ta ce, "Ni ban zo da niyyar na kashe miki aure ba Wasila. Na lura mijinki bashi da haƙuri ko kaɗan. Ni kuma ke nake tausayawa saboda irin wahalhalu da kika sha kafin nan ki haihu. Uwa uba ma aka zo aka yanka ki aka ɗinke kamar ma ƙwarya. Dole a sanya ido sosai akan ki domin dai ingantuwar lafiyarki. Bayan haka kuma dole ne kafin nan ki koma wa mijinki sai an gyara miki jikinki, domin haihuwa da kika yi duk wata ni'ima da kike da shi babu. Ni ma a tunanina ma ina so idan ma zan tafi gida mu je tare da ke can in gyara ki sosai da sosai. To amma tunda dai na ga take-take mijinki, to zan tattara nawa nawa ya nawa ya nawa na tafi. Dama akan dole nake zaune a gidan nan. Ba na so ya zo ya dinga jin haushi na ko ya fahimci cewa ni ce nake hana ki biya masa buƙata." To, tun kafin Inna Hajara ta ƙarasa magana ta riƙe hannuwanta ta mau tana kuka shaɓe shaɓe. "Wallahi Inna ba za ki tafi ba sai na yi 40. Sai ka ce wata maragata da galiyu, ai haihuwar fari ne, kuma ko da zan yi haihuwa 10 a gidan nan kina da damar ma da za ki zo ki zauna tare da ni tunda ina cikin gidan. Inna na san abin da nake, ni ma ba zan yadda ya haike min ba kawai dai ya cuce ni. Bayan Ban gama dawowa daidai ba. Na ma amince zan jure kowane irin fushin da zai ɗauka da ni. Na san idan ya gaji zai daina. Inna Hajara ta ce, a'a Wasila, ni ba zan so kullum ki dinga kwana da tsinuwar Allah da mala'ikunsa ba. Ki mijinki sau da ƙafa. Ki yi masa biyayya kan abin da yake so. Ni dai na faɗa miki yau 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 ɗin nan zan tafi. Idan na kamar haushi na ma yake ji, to dai zai dawo ya tarar da bana ma gidansa. Wasila ta dinga kuka tana bata haƙuri. Inna Hajara ta rufe idon ta rub ta fita daga ɗakin domin dai zuwa ta haɗa kayanta. Hannuwanta na ƙyarma ta ɗauki wayarta ta dinga shiga tana kiransa. Lokacin yana cikin kamfaninsa tare da ma'aikatansa, ya ga kiran wayarta ta ya ki ɗauka, har ma yanzu haushinta yake jin. Ta kira ya kai sau 5 bai ɗauka ba, sai kawai dai ta ajiye wayar ta fito falo tana goge fuskarta. Ta san haushinta yake ji, shi yasa ma bai ɗauki wayarta ba. Tana fitowa falo ta tarar da Inna Hajara da Hajja suna fafatawa. Inna Hajara taurin kan tsiya ne da ita, ta ki sauraron Hajja, hannunta riƙe da jakar kayanta, ta kama hanya ta fita. Wasila ta bi bayan ta har wajen harabar gidan. Garba ya iso gurin da sauri ya karɓi jakar kayan hannuwan shi, bai wani tunanin wani abu ba saboda ya ɗauka Inna za ta tafi gida ne. Can fakin ya nufa da jakar kayan ya fita da mota har inda suke tsaye. Inna Hajara ta buɗe ta shiga tana ɓata rai. Wasila kallon ta kawai take domin dai ita har ga Allah ta gaji da magiya da bata haƙuri da take. Tana tsaye har Garba ya ja mota suka tafi daga gidan. Ta girgiza kanta ta juya domin dai komawa ciki, tana ƙoƙarin mayar da hawayen da ke so ya zubo mata. Tana shiga ta tarar da Hajja a tsaye a tsakiyar falo, ita ma tana cikin wani alhini na tafiyar Inna Hajaran. Ta ce, Wasila, ko dai wani abun kika yi wa Hajara ne irin wannan tafiya haka da gaggawa? Kuma na lura ma kamar dai ranta a ɓace yake. Ta ɗan ɗauki hawaye a hankali ta ce, haka kawai ta tunkure wai ita gida za ta tafi, babu ma abin da aka yi mata. Hajja ta ce, zauna to kan kujera. Jikinta a sanye ta ce, to shikenan, Allah ya sauke ki, Allah ya sauke ta lafiya. Ta amsa da amin tana ƙoƙarin shiga ɗaki. Haba uwa ne, wai dan Allah tun yaushe ma nake miki magiya kan ki kai mu gida mu ga ɗakin yarinyar na, amma kika ki kai mu. Kullum na yi miki magana sai ki ce za mu je, to sai yaushe ne za mu je? Kada fa ki ma manta da cewar kwanaki da ni da ke muka yi lissafin watannin cikin yarinyar na har kike cewa cikin ma ya isa haihuwa. Na ce wataƙila ma ta haihu. To kin ga yana da kyau dai mu je mu ga halin da ake ciki. Kuluwa ce zaune a gaban uwa ne take wannan magana cikin ƙasƙantar da kanta alamar roƙo. Uwan ta sauke ajiyar zuciya tana kallon Kuluwa kamar ma ba ita ba. Wai yau an wayi gari Kuluwa na yi mata magana cikin kalami mai daɗi, lallai duniya kenan. Ta ce, Kuluwa, ba wai bana son mu je ba ne, gaskiya bana son mu je gidan nan ki wani abu da zai sanya kima da mutuncin mu ya zube. Mutumin nan ba ƙaramin mutum ba ne, kuma kin ga mu sirikai ne, dole mu kama girman mu. Ke kuma Kuluwa ba kya da girma sai na jiki. Idan ma kin amince cewa zaki kiyaye kuma zaki natsu sosai, to shikenan sai mu shirya dan Allah. Idan Allah ya kai mu da ni da ke da kawu da kuma su inna mai waina, mu je mu ga abin da yarinyar ta haifa. Cikin kwantar da kai Kuluwa ta ce, haba uwa ne, wallahi ba zan aikata abin kunya ba, zan kula sosai, ba zan baki kunya ba insha Allah. Uwan ta ce, to shikenan, yanzu zan tashi na shirya na nufi gidan inna ta bawa domin dai na shaida mata halin da ake ciki. Kuluwa ta ce, to hakan yayi, idan ma na sauke abinci sai na ɗan ɗumama ruwan wanka kafin nan ki tafi ki sai ki ji daɗi ko. Miƙewa ta ta nufi kicin ɗin, uwani ta bi bayanta da kallo cike da mamaki. A lallai kan uwa ne ta bi bayanta da kallo cike da mamaki. A nan gurin za mu dakata sai mun haɗa littafi na gaba, littafi na 23 don jin yadda za ta kasance. Ai, 33 kai. Kamar yadda na sanar da ku, littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ni Sadiq Namiji nake karanta muku shi. Wanda ya samu ɗaukar nauyi daga Princess Maryam Gombe, Balanga ƙaramar hukuma, wato jihar A Gombe, ƙaramar hukumar Balanga. Saboda haka ban ba manta da abubuwan da nake baku a cikin littafin nan ba, saboda yanayi ne ya zo na ce ku haƙuri na kwanciya na rashin lafiya, bana son na ɗan dakatar da ku a labarin, na fi son mu kammala sai in baku abubuwa da yawa a dunƙule. Sannan kuma ban manta da a maganar da na fara yi akan ɓangaren rowa, za mu yi magana a kai da kuma alamomi na mace mai rowa, wanda ko kina yi kina daga cikin masu rowa ɗin, kuma da illolin da suke haifarwa a zamantakewa, ba ga iya dangin miji ko ƴan uwan miji ko kuma abokan miji da sauransu ba, har karan kansu danginki za su dawo suna hantarar ki matuƙar babu ke, wato tun suna raɓar ki har za su daina raɓar ki, ki rasa me dalili. To ba komai ba ne sai illa rowa yana daga cikin abin da ya taka rawa wurin zaunar da ke a cikin yanayi na a ƙin kula ki da ƴan uwanki suke yi.
Fatan za mu ji kuma za mu gyara lokacin da muka zauna muka ware lokaci muka tattauna akan al'amarin. Na gode sosai da kasancewar ku tare da ni. Ku danna min subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan kuma liking akan labarin yana daidai da YouTube ɗin za su ba da dama mutane da yawa su dinga kallon labarin saboda labarin ya samu likers da yawa. Na gode, sai an jima.